Haka Annabi Nuhu alaihi salam ya zauna a cikin shekara 50,000 yana wannan wa'azin ba dare ba rana, kamar yadda ya faɗa. Yabi wasu gidajensu, wasu ya bi su wajejen majalisarsu, wasu ya keɓe da su a asirce. Haka ya yi ta yi. Walaƙad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. Allah ce ya zauna a cikinsu shekara 50,000. Shekara 50,000, wannan a zahirin Alƙur'ani yana nuna shekara 50,000 yana wa'azi. Daga aiko shi yayi shekara 50,000, ba mu san shekarun da yayi kafin wannan ba, kafin a aiko shi shekara nawa yayi, kuma bayan an yi dufana fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun, bayan dufana ko ba mu san shekara nawa a bayan ƙasa ba. A da can mutane a bayan ƙasa ba su da yawa, ‘yan kaɗan ne. Daga baya mutane suka riƙa yaɗuwa, suka riƙa yaɗuwa, suna yawa. To cikin hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala, lokacin da mutane suke ‘yan kaɗan, saboda su raya ƙasa, sai Allah ya ba su dogon, ya ba su tsawon rai, saboda su samu su raya ƙasa. Bayan an yi yawa kuma shikenan sai kuma wato shekarun zama a duniya sai ya ragu, saboda ana da yawa, kuma wannan ya tafi akwai wani. Ko cikin sauran halittu ne zaka ga halittar da ba su da yawa sosai sun fi daɗewa. Cikin halittu kamar irin mikiya, kamar a wannan kunkuru, ga suna daɗewa, suna shekara ɗaruruwa saboda ba su da yawa. Amma kamar ƙudafa, ƙuda in ya daɗe sati 2 saboda yawansa. To haka sunnar Ubangiji subhanahu wataala ta gudana a farkon halittar ɗan adam, ana tsawon rai. Annabi Adam shekara 1000 yayi ba 40 ko 40 ɗin yayi kyautar ta ga Annabi Dawud. Shekara 1000 aka rubuta masa, sai yayi wa Annabi Dawud kyautar shekaru 40 cikin shekarunsa. To da ɗan adam yayi yawa kuma shikenan sai shekarun suka fara raguwa, suka fara raguwa, haka zo 60 au 70.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.